Mai sauraron Premier Radio na gari na kowa, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da kai a cikin wani sabon shirin na kacici kacici da wasan kwalwa. Shiri ne da ke zuwa mai sauraro a daidai irin wannan rana a kuma irin wannan loto. Ibrahim Hassan ɗan mutanen ɗan Batta shi ne zai sada da ku. Sai wanda zai tokara mini wajen gabatar da wannan shiri.
Adam Irosta.
Ni ne Ahmad Idi Sumaila zan shirya na gabatar da yardar Allah, ku biyo mu. To madalla. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna mika godiya da fatan alkhairi ga 'yan uwa da abokan arzika waɗanda ke aiko mana saƙonni na fatan alkhairi da addu'o'in da kuke mana duka suna samun mu. Allah ya sada mu da ku a cikin ladan tare.
Amin.
To mai sauraro, yau ma kamar kowane lokaci gashi yau Allah ya kawo mana wani babban bako. Kuma na gani wannan babban bako, na gan shi da babban riga da wani ɗinki irin na sarakuna, ga wata zanna bukar. A gaskiya duk wanda ya gan shi ya san cewa ya ciyo kwalliya. To ko da yake wannan bawan Allah ba mu san shi ba kai tsaye, bari mu haɗa ku da shi mu ji ya sunansa ko me yake tafa da shi, me makasudin zuwansa wannan gida namu mai albarka na Premier Radio na gari na kowa. Sunanka?
To, assalamu alaikum jama'ar musulmi, da fatan kowa ina lafiya tare da alkhairi. Na farko zuwa na Premier Radio.
Sunanka tukunna.
Sunana Ishaqa na mai Kano, sarkin ruwan Minjibir.
To, sarkin ruwa, kamar ya aka yi, kamar ya sarkin ruwa, malam?
Ana ce mini Isiya na mai Kano aljan, sarkin ruwan Minjibir.
Na'am. Ruwa ne a Minjibir ɗin kake sarkinsa?
Dam ɗin Wasai ne.
To, yawwa.
Daga nan zai iya jawo maka shi.
Yawwa, daga nan zaka iya jawo mana kenan mu ruwa a Na'am, muna jin ka.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Wanda ake ce masa Jakara Dam.
Na'am, to.
To, makasudin zuwa na wannan gidan rediyo, abubuwan da suke gabatarwa ne ya bani sha'awa yadda ya kamata. Ina sauraron su, ina jin irin shirye-shiryen da suke yi, abubuwa daban-daban daban na faɗakarwa masu ban sha'awa, masu ban mamaki. To, na farko akwai wani bawan Allah mai suna Ahmad Idi Sumaila.
A'a, to, gaji. To.
Wannan a cikin gidan rediyo ina jin sa daban-daban gidajen rediyo, to ba wannan ya ban sha'awar da zan zo in ziyarce shi sai wannan Premier Radio. Saboda abubuwan da suke yi ya ban sha'awa yadda ya kamata, ya ban mamaki tare da matana da 'ya'yana, kai har ma jama'ar garinmu.
Ita ce tashar ku ko da yaushe kenan.
Ita ce ta mu.
Na'am.
Premier Radio ba?
Eh.
Ai Premier Radio ta yi.
To yanzu zuwa kai ka gan mu?
Zuwa ne in gan ku, ni ma in faɗi labaran nan dan kuma kusan ana yi da ku, dan kusan kuna da girma da ɗaukaka a idanun duniya da jama'a.
Na'am. To me yake burge ka ne a cikin shirin nawa?
Abin da yake burge ni da sha'awar shirin nan naka, Ahmad Idi Sumaila.
Na'am.
Na farko dai Allah ya ma ihilama.
To.
Na farko Allah ya baka ƙwaƙwalwa.
Allah da ikonsa, in kana hire-hiren nan gaba ɗaya mutum ko abinci ke ji in ya kai lauma ya tsaya wallahi.
Kai?
Sai ya saurari shirin.
Wallahi ya saurara.
Ko lauma za ka kai?
Ko lauma za ka kai
kana garin haɗiya.
Labarin ya wuce ka ba.
Na'am, na Mai Kano ko?
Dan abin da ya sa, wallahi wallahi kai kwamfuta ne.
A'a, to. Na'am.
Allah ya baka ilhama, abin da kake faɗa a cikin kafofin yaɗa labarai, Premier Radio, abin da kake faɗa jama'a, wato mutane suna mamakin ka. Akwai mutane suke cewa wallahi kai ba mutum ba ne, saboda ilimin a ina ma ka koyi shi ne ma ne aljanu ne suke koya ma ilimin.
Da ya faɗi wannan sai ya tuna min da tambayar 'ya'yan Mika'il Musa, MM Gombe.
Na'am.
Irin shirye-shiryen da muka yi a baya suke cewa akwai wani abu da ka taɓa faɗa a baya.
Na'am.
Cewa ita ƙwaƙwalwa tana da rumbu. Yanzu da i magana ƙwaƙwalwa sai i tuno min da wannan tambayar tasu.
Na'am.
Cewa wai yaya wannan rumbun ƙwaƙwalwa yake, suna so a ƙare musu ma bayani a kai.
To
an ce tana da rumbu.
To yanzu sarki ka gama bayanin, wato makasudin dai zuwan ka dai.
Eh, makasudin zuwa na kenan ne, sarki ruwan
To yanzu ya ka gani, yadda ka gani haka da kake zato na, ko kana zato zaka ga tsoho ne, ko kana ga zaka ga yaro?
Ai ni na Na farko na ɗauka tsoho ne tukub, kuma na farko ni har yanzu ma ni ina mamakin ma a yadda kake labarai da hauransu tun shekara da shekaru, amma na zo da kai ɗan ƙanƙani ga ka dazdar ba furfura ba, ni abin kaman to ga kanan dai.
A shekara da shekaru kana saurara.
Shekara da shekaru.
Ko aljani ne?
To ai ni zan iya cewa aljani ne, domin abin da aka akwai ban tsoro da hikima.
To muna godiya Malam Mai Kano.
Allah saka da
To yau da gashi Allah ya sa na ganka ka ganni.
Alhamdulillah.
To ka ganni kuma yadda nake.
Allah Allah ƙara Premier
To muna godiya. A madadina da kuma ma'aikatan wannan gidan rediyo Premier ta gari ta kowa, mune maka fatan alkhairi, kuma yadda ka zo Allah ya sa Allah ya mai da kai gidanka lafiya.
Allah saka da alkhairi. Na gode.
Na'am, sai tambayar da suka yi turo da ita. Amsa akan wannan rumbun na ƙwaƙwalwa.
Na ƙwaƙwalwa?
Na'am.
To yanzu dai abin da zan ce, kai ka tuno masa, ka ce ƙwaƙwalwa ya tatsiye ni, ai musu zancen ƙwaƙwalwa, 'ya'yan Mika'ila Musa
MM Gombe, Chairman.
To ita ƙwaƙwalwa kamar yadda muka faɗa, wasa ƙwaƙwalwa yanzu muke yi. To tunda a cikin wasa ƙwaƙwalwa ne, ya kamata mu yi ɗan bayanin ɗan takaitacce yadda mutane za su gane.
Na'am.
Ita ƙwaƙwalwa da Allah ya yi mana, ya yi maka, ya yi miki, ya yi muku, ya yi musu, akwai hikima a ciki wadda ita ƙwaƙwalwa da yadda Allah ya tsara mana, da yadda kai Allah yi ka, iyi ni, iyi mu, to babu abin da ifi ɗan adam abin mamaki a dukkan wani abu ma, ko da bature ko ta na'ura ko ta me da zai kai mamaki. To inda za ka tsaya kawai kai ka kalli kanka, to ka fi wannan abin da bature ya yi mamaki sau miliyan.
Na'am.
Sau miliyan.
Wani ƙyale-ƙyale ya baka mamaki haka wajen haɗa
shi. Ko me wannan duk abin da kake gani na na'ura na waye da kuke shiga talabijin da intanet da waye, duk ba hidda bai kai kaso 1 bisa miliyan na kai baiwar da Allah yi maka na hikimar da take kanka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu sarkin ruwa, Sarkin ruwa kake.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Yanzu kiftar idan ga idan ka kana kiftawa.
Eh, ina ganin ka kana gani na.
To menene isa ka ganin? Kai ina ike abin ganin a jikinka? Ina yake?
Ni ma ban san inda yake ba.
Shi dai ya ga yana ganin ka.
Wallahi ban san Na yi tari.
To yanzu me kai? Kayi tari. To ta ina ya fito tarin?
Ta baka ya fito.
To yaya kai ya zo?
Ka jama'a.
To ya aka yi haka?
Ka inna lillahi.
To Da me ka sa hannu ka kare? Da hannu ka sa To me kai hannun naka bakin haka?
Da hannu na sa. Ban san me ya kai shi ba.
To To tsaya a nan ma kurin ka ga hikimar da take kanka.
Sai ikon Allah.
Yanzu kunnen ka, wannan magana da muke, ta ina take fitowa? Me ya haɗe haɗe haɗa magana ta fito har kake ji na?
Kai,
Shi kunnen naka da kake ji na, me aka haɗa? Shi abin da aka haɗa na jin da kake yi, waye ya yi shi? Me kai?
Bayan shi karan kansa kunna.
Shi karan kansa.
Na'am.
To ƙwaƙwalwa a takaicen takaicewa tana da rumbu. Kowane mutum a cikin kwakwalwarsa tana da rumbu sama da biliyan 2 ko biliyan 5 ma.
Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya, miliyan 1000, miliyan 1000, miliyan 5,000. To abin da yake rumbun da yake cikin kwakwalwar ɗan adam ya fi ƙarfin waɗannan abin da muka faɗa.
Inna lillahi.
To shi
Kuma kowane rumbu ɗaya yana da hanyar da yake kai masa ajiya sun fi 1,000. Kowace ɗaya kuma daga cikin rumbun. Yanzu misali, yauwa zan ma tambaya a cikin tambaya. Gigabyte, me ake nufi da gigabyte? Ku da kuke turanci, kai na san kana sarrafa na me kamar gigabyte zai naɗi abu kamar nawa?
Abu ne wanda ake yin sa a kwamfuta wanda za a ce gig kaza, akwai adadin nauyin abu da zai ɗauka.
To nauyin Gaya min kamar me za a saka masa wanda zai ɗau gigabyte ɗaya.
Kamar irin wannan sound ko a ce rubutu.
Sauti.
Sauti. da rubutu.
To kamar waƙoƙi ko me?
Ai 1 gig ina ga in dai a rubutu ne a kwamfuta zai ɗau gaba ɗaya mutanen duniya. In dai rubutu ne haka, 1 gig zai iya ɗaukar su.
Alhamdulillah.
Amma in waƙa ce ba zai kai wannan adadin ba.
To to waƙa, to waƙa za ta kai me?
saboda shi rubutu bai kai nauyin
Yanzu za ka karanta Alƙur'ani gwadabe mai tsarki. Zai ɗau gig nawa?
1 gig ma zai ɗauke shi gaba ɗaya.
To yadda bincike ya nuna, masu bincike suka nuna, kwakwalwarka za ta ɗauki gig 2,500,000.
La ilaha illallah.
Kwakwalwar ɗan adam.
Ta wannan rumbun.
Gigabyte, gigabyte za ta ɗau 2,500,000. 2,500,000 gigabyte kwakwalwar ɗan adam za ta iya ɗaukewa. Kuma da na ce maka rumbu, yanzu gashi yanzu yau ka taɓa zuwa nan.
Gaskiya ne.
Sarki. To yanzu sabon rumbu muka buɗe ni da kai.
A kwakwalwa.
Da Ibrahim, da duk wanda yake jin mu, to kowa yanzu wata kwakwalwa, duk wanda ya ji wannan, to sabon rumbu ne ya buɗe a kwakwalwarsa.
Tunda da bai san sarki ruwa ba.
Tunda da ba san sarki mai ruwa ba. Sarki ruwa ba, gashi yanzu an san to kowa yanzu ya buɗe wani rumbu a cikin wannan rumbun da yake da su.
Yanzu an san shi, an buɗe sabuwar A kwamfuta sai a ce folder.
Eh, ka gani?
In ya ƙara zuwa.
Idan muka ƙara yanzu, yanzu duk abin da za mu yi a yau, to kowa ya samu rumbu ya buɗe.
Sabon fayil.
Sabon fayil ne.
Nasa na kansa.
Eh, gobe muna zuwa da wani fayil ɗin ne ya buɗe.
Ƙari ne akan.
Ƙari ne. Amma da za ka dawo, to in ka yi magana a nan, to kuma wancan fayil ɗin namu na yau shi ne kowa zai sake buɗewa sannan ya ɗoru.
Kaga Sarki daga gida zuwa nan ya buɗe fayil da yawa.
Ka gane? Yanzu iyalanka, kaga ka baro su.
Eh.
Kaga yanzu ba, yanzu to amma yanzu da na ɗan faɗa haka yanzu baka hango su ba.
Wannan gaskiya
To fayil ɗin ne ya buɗe, rumbun ne ya buɗe, yanzu ka tuno su. Yanzu ɗan maganganun duk da kuka yi ka tuno su.
To yanzu ranka ya daɗe, tambaya ce a kaina zan yi.
To.
Kamar yadda ka ce miliyan 2 Da 500,000.
da 500,000. Eh.
To A kanmu.
Gigabyte. Eh, akan kwakwalwar ɗan adam.
To amma ni a nawa tunanin kai kwakwalwarka.
To ta kwakwalwa.
Kwakwalwarka ya baka 500,000.
Eh?
Eh wallahi.
Ya bani me?
500,000.
Wa miliyan nawa? Miliyan
Miliyan 500,000 za a baka. Wallahi.
Miliyan 500,000 ni kadai.
Kai kadai.
To ai abin da kana ji? Ai wato ya danganta. Ai yadda Ubangiji yake tsarawa kowa. Kowa ya yi mar, amma ya danganta da kuma irin baiwa da Allah yi wa kowa.
To ai ranka ya daɗe baka sani ba. Abubuwan da ka faɗa na wannan rumbun kwakwalwar. Da ka kimanta, inda za a tambaye ka amsa, za ka ba mutum amsa ɗaya bayan ɗaya. To in ba ka da wannan gigogin guda 500,000, a tambaye ba ka yi ba, ka ba da amsa daga daɗe.
Ibrahim.
Kuma abin da yake bada mamaki a wannan shirin na wasa ƙwaƙwalwa, wajen fito da tambayoyin, sai kaga an yi tambaya ɗaya sama da mutum miliyan 1 sun kasa bada amsa. To kaga wanda ya haɗa wannan tambayoyin ma, ai shi wani ɓangare ne daban.
To, Kuma a gaskiyance ka san yawancin abin nan ɗin wannan tambayoyin, kaga mu muke kirkira abun mu ko muke saka, musamman waɗanda ka ji muna ta faɗin su kullum.
A daɗe ba a faɗa amsa ba.
A daɗe ana faɗa. Saboda suna ba da gudunmuwa, su ba da kayan kyaututtuka don su taimaka wa mutane.
Na'am.
To ita kuma wasa kwakwalwa kaga ba koyaushe zaka zo dan abin da zaka zo kai ka je ka nemo ko ka kwakwalo ka fito da su.
Ka fito da shi.
Kaga in kace zaka ringa faɗa amsa koyaushe ka faɗa, gobe sai ka rasa kuma me zaka kawo. Shi kuma wanda yake sauraro, idan ka ce ya turo da nasa, sai ka ga ba zai iya turo kuma wani abu na kwakwalwar da zaka zo a daɗe ana yi ba. Sai ka ga abu ne da dama can an riga an yi saboda an daɗe ana wasa kwakwalwa, ya taɓa ji a wani waje.
Ko ya taɓa ji a wani waje.
To ranka ya daɗe, ina ganin kaman giga miliyan 500 da take kanka, idan mutanen jihar Kano kowane zai miƙo tambaya za ka ba shi amsa.
Kana ji yanzu kaman wato kaman wani bincike da na gani an yi, an ce Turawa ne suka gano yanzu, Amerika ne suka fahimci wai mutanen duniya biliyan 7 ne da miliyan 800.
Lissafin da suka
Eh, sai suke wa mata kasheji, kamar shawara ake ba mata. Da aka duba sai aka ce to bincike ya nuna matan duniya biliyan 5 ne da ɗigo 6.
A cikin lissafin.
Eh, a cikin lissafin.
Subhanallah.
Maza kuma biliyan 2 ne da miliyan 200.
Kaga ninki biyu da wani abu.
Can su biliyan mata biliyan 5 da miliyan 600. Nan kuma biliyan 7, Maza biliyan 2 da miliyan 200.
Miliyan 2.
Sannan an gano cewar daga cikin mazan biliyan 1 suna da aure. Sauran kuma biliyan 1 daga samari, sai mahaukata, sai wanda suke kurkuku, sai tuzurai. Kaga saboda haka idan aka fita kuma sun ba da kaso-kaso, an ce mahaukata miliyan 700 ne. Wannan kaza ne. To sai ga ɗan guntun kuɗin mutanen da suka rage, to ya za su yi da sauran matan nan? Shine ake wa mata kasheji fa. To saboda mazan auren za su yi wahala.
Kaga ko
Don haka shawarar su suna ba matan da suke gidajen mazan su su riƙe mazan su da gaskiya. Su riƙe abin su kankan.
Wani sako ne ke.
Eh, kamar sako ne.
Musamman ba.
To ina ganin ya kamata, ina jin amsa dai na dan ba da kaɗan maganar rumbu.
Sosai.
Eh, kuma na gaya muku cewa kuma a cikin rumbu kwakwalwa ita ma akwai haske da yake haskata.
Sai mu je
Yanzu da an tuno da an ma wani bayani sai ka tsaya kana yin tunani. To shine yake haskawa, ana haskowa sai ya hasko rumbun.
Ya gano abin da zai ɗauko.
Ya hasko shi kenan sai ya buɗe. Sai ka tuno.
Kamar yanzu in ka tuno da gida.
Yanzu ka tuno da gida. Ko an ce an faɗa maka ka siyo mana, in ka to ka siyo magi. Yanzu muna maganan nan. Kana tafiya sai ka ga da ta haska sai ka gano ka ce a shi?
Me aka ce to da
To da ayaba da lemo da biredi. Ka gane? To kaga rumbu ne aka buɗe. Saboda haka a gaskiyar lamari kwakwalwar da Allah yi mana, masu sauraro, wallahi tallahi Allah ya yi mana baiwa, gaskiyar lamari mu ji tsoronsa.
Kuma a rana mutum yana iya buɗe wannan rumbun da yawa a rana ɗaya haka daga safiya zuwa dare.
To yanzu yau mutane nawa ka haɗu da su wanda ba ku taɓa haɗuwa ba? Duk rumbuna ka buɗe. Duk wanda ka san kun gaisa da shi yau ba ku taɓa yi ba, kaga sabon rumbu ne.
Inda za ka ƙara ganin sa gaba ka
To wannan wurin
Ka gama sanin
sai ya hasko.
Yau Wancan sai ka koma wancan rumbun.
Ka gama sanin sa. Ƙwarai kuwa.
Yanzu kai ɗin nan yanzu muka ganka yau. Gobe in ka dawo muka sake ganin ka, to wancan rumbun namu ne yau ɗin nan shi za mu buɗe mu koma, sai kuma a ɗora.
To yanzu sallar magariba muka yi, yanzu mutane nawa muka gaisa da su, kaga an buɗe rumbu, duk wanda gani gobe na san shi zan ce ai mun haɗa kai a gu kaza.
To kaga rumbu.
To dama kai ne muka yi sallar da kai.
Shi ne.
An hasko ma.
Kaga an hasko rumbu.
To kaga har ka mutu ina jin ba za ka yi kaso, ba za ka yi amfani da kaso 1 bisa miliyan na rumbun da Allah ya baka ba.
Baya cika.
Eh, ba zai cika ba.
Akwai bayani lokacin da za ta cika.
Dan ba akan wannan dai muke ba. Amma dai ya kamata abubuwa lokaci nan gaba in Allah ya sanya da lokaci sai mu yi bayani. Amma barkanka da zuwa kuma mun ji daɗi.
Sai mu je Takarda Hajiya Umaima, garkuwar marayun Afirka.
muna maka maraba. Na'am.
Ta ce kai ne aka baka wani katon fili.
Da agogon bango kuma.
Akan tambayar.
Akwai agogon bango.
Aka baka katon fili mai tsayin mita 100, tsayinsa da faɗi 100.
Mai faɗi dai da tsawo ko ai ka ɗauke mitan nan.
Sai aka Na'am.
ai Hausa muke.
Sai aka kawo mutum 100 aka ce ana so su gina katon gida a wajen.
Sai aka kawo dai mutum 100 suka gina gida dan karere a wurin.
Yawwa, suka gina shi.
To kai sai aka kawo A wata ɗaya.
a wata ɗaya. Na'am.
To sarki bari in tare shi. ‘Ya'yan Mika'ilu Musa Ciyaman ‘yan Gombe.
Na'am.
Su ne suka ce fili ne mai kafa 100, wato faɗi kafa 100,
tsayi da faɗi
kafa 100.
Sai aka ce an kawo mutane 100, aka ba su plan, suka ƙera gida a cikin kwana 30 kacal.
Su
To wai kai in aka ce yanzu ka kawo mutane a cikin rabin wata ake so su gina wannan filin, mutum nawa za ka kawo a rabin wata?
Mutum 200 zan kawo.
To baka ci ba.
Tun da wancan ya kawo 100.
Baka ci ba.
Mu tafi ga masu sauraron.
To faɗa musu lambar waya.
Maza za su same mu a 09124475820. Mata kuma za su same mu a 070 25090005.
To kun ji. To, salamu alaikum.
Sarki ya ce mutum 200 zai kawo.
Sarki ya ce mutum 200. Ibrahim, a haɗa mu Da mata.
Mutum nawa zai kawo?
Layin mata. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Da muke tare?
Kuna tare da Isa Idris Umar Madobi.
Daga ina?
Madobi.
Na?
Eh, Madobi.
To, daga Madobi.
Ka ji tambayar da aka
To, muna jin ka. Ka ji tambayar?
Eh, na ji tambaya.
To sai amsa. Mutane nawa za ka kawo su gina wannan fili?
Mutane 100.
Ah, mutane 100 ne fa suka zo suka gina shi a cikin kwana 30.
Eh.
Kai kuma aka ce mutane nawa za ka kawo in an ce ana so a gina su a kwana 15?
Masu ƙarfi ne watakila na shi.
Sai an jima.
Ah, sai an jima.
Masu ƙarfi zai kawo.
Salamu alaikum. Hello? Na, da muke tare?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam, da muke tare?
Sunana Abdul Umar daga Gada Unguwar Gaya.
To ga agogon bango.
Sai amsa.
In ka amsa.
To ni ne zan kawo mutane a 250.
To albarka.
To fa.
To fa. Agogon bango. Salamu alaikum. Hello? Layin mata har ba su faɗo ba.
Assalamu alaikum.
Na'am, da wa muke tare?
Assalam.
Mutanen Samaila, barka da wannan lokaci.
Ah, barka da shigowa, da wa muke tare?
Yawwa, to kai tsaye dan mutanen Kunya kan layi, wato Atiba mai cajin waya Kunya.
To muna jin ka.
Masha Allah.
Sai amsa, ka ji tambayar ko?
Ni mutum 500 zan sa.
To 500?
Me yasa?
Eh.
To albarka.
To fatan alkhairi a gare ka.
Amin, to muna godiya.
Ka tura Ibrahim tambayar nan ya ba.
Ibrahim.
Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
To alhamdulillah.
Amma ba sani ba ko da masu a na tsayen nan wasu kallon mu.
Kana tare da
Ko da mai amsawa ya tafi da agogon bangon nan.
Ga wannan akan layi.
Muna jin ka kura.
Sai amsa.
Kana tare da ni?
Muna jin ka.
To alhamdulillah, ai ni ne zan ka mutum 400 ne.
400?
Na'am.
Albarka, baka ci ba.
To da fatan za ka tashi lafiya. Inusa ta na game da.
Duk wanda ya amsa yana da agogo. In mace ce tana da atamfa. Tana da shirgegiyar atamfa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barkan ku da
Barka da wa muke tare?
Ina tare da Mama Sayyada da Alfindiki.
To Mama Sayyada daga ina?
Daga Alfindiki.
To daga Alfindiki, sai amsa.
Wa in ni ce zan kawo mutum 1000.
Mutum nawa?
1000.
Mutum 1000?
Malalata ne ko?
Wake jeje Ibrahim, wai malalata ne kenan. Suna da lala, suna da lala. To filin ina za a yi ginin kenan in sun cushe gun? To albarka, baki saka ba Alfindiki. Salamu alaikum. Ibrahim, ka gaya mana amsar nan mana. Wannan abu mai sauƙi.
Agogon bango za ka
Agogon bango za ka tafi da shi.
To ai ban ma yi tambayar ba.
Tambayar ita ce fili ne aka ware mai faɗin kafa 100, zurfinsa kafa 100. Sai aka kawo mutum 100 suka gina dan ƙareren gida a cikin kwana 30. To wai kai in aka ce ka kawo mutane su gina shi a kwana 15 kacal, mutane nawa za ka kawo? Kana da agogon bango.
To a madadin a gina gidan baki ɗaya a lokaci guda, rukuni-rukuni za a raba ma'aikatan.
To, nawa, su nawa?
Waɗannan su kama nan ɓangaren, waɗannan su kama nan, waɗannan su kama nan.
Su nawa?
Aƙalla rukuni za a samu, kamar aka yi jimillar Ma'aikatan.
Eh, to zaka tafi Ɗanbatta dai da takalman ka a hannu. Yau kai ma zaka rungumo takalman a hannu, zaka tafi Ɗanbatta.
Mutane dai da yawa za a sa.
Yau da yawa nawa?
Da yawa, da yawa mutane sai wanda za su isa.
To kaga ka faɗi ba, ka gani? Na gaya maka, Ibrahim.
Na'am.
Ina jin ba da takalman sa ko zai tafi Ko kuma kai ka gaya mana, kai ma ka bi shi da takalman ka.
Gaskiya, kamar yadda Kwasangwami yayi.
To, salamu alaikum, to bismillah. Da wa muke tare?
Kuna tare da Hafsat Lawan Sheka.
Lawan Hafsat Sheka.
Sheka.
To kina da atamfa in kin amsa mana tambayar nan.
Gaskiya ni dai mutum 150.
150?
Eh.
To ke da yake abin nan dai yau kika fara shigowa, za ki tafi dai Sheka a ƙasa. Yawwa. Eh, hukunci ki kenan ke.
Sakamakon ta ci?
Eh, a maimakon, to ai ita Sheka za ta a ƙasa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
To, kuna tare da Baban Lami Shayin Samari, na kiran ku daga nan Zangon Bare Bari ta karamar hukumar Ungogo. Duk da ni bana jin ku, amma na tabbata ku kuna ji na.
A, muna jin ka.
To, ni daga ɓangare na zan iya cewa mutum 250 zan sa.
250 ko?
Lafiya.
Eh. To, haka gudu ne? To, baka tsaya ma ka ji ka ci ko baka ci ba?
Bai tsaya ya ji ya ci
To, bai ci ba. Salamu alaikum. Sai tan.
Alaikum assalam.
Na'am.
Yauwa, na dawo, na san haka yanzu.
To, kai ne wa?
Isa Idris Umar Madobi ne.
To, ai akan wannan tambayar ka zo, ai kawai an wuce, ga mutane a layi.
Wani lissafin ne.
Eh?
Zan 200 ne.
To, 200 ne?
Eh, 200 ne.
To, kai kuma muna neman ka ka zo rediyo, Premier Radio a kafa.
Na zuwa kafa?
Eh, shi ne sakamakon ka.
Tun daga Madobi?
Eh.
To, yau insha Allah. Kamar rabin awa.
To, mai sauraro, ina ganin a nan za mu dakatar da wasa kwakwalwar da muka yi yanzu, kuma za mu koma ainihin kacici-kacicin da muka saba, wadda muke bayani akan ainihin wato yadda aka kafa siyasar farko ta NEPU a nan arewacin Najeriya. To, ba tare ɓata lokaci ba, zan kai ku ga ainihin Ibrahim ɗan mutanen Ɗanbatta domin ya saka mana taken wato waƙar da marigayi Mudi Sipikin ya yi ko yake yi don wayar da al'umma na ƙasar nan tun a wancan lokaci. Ga wanda ba sani ba su san shi.
Najeriya tafi ko ina bisa arziki, haske da samun lafiya. Allah ka sa cinikin kudu, hairi da tarin dukiya. Allah ka sa mulkin Kano ya zamo abin godiya. Allah ka sa haske ya zama burin cikin ta gaba ɗaya. Allah ka ɗaya mana tsautsayi, sharri bala'in duniya.
Idan na cika ku ‘yan uwana ga muku da kun yi cikawa ta ku taru gidana.
Halin mutanen da da kullum zan tuno, domin na ƙaunar irin halinsu. Ɗabi'arsu kirkin nan da ba shi misaltuwa, wannan mutane sun ji daɗinsu. Halin zamansu na duniya sun kyautata, har sun ka koma nan ga wanda ya wo su. Halinsu kam zai burge du mai hankali, mai son ya koyi irin ɗabi'o'insu. Su dai mutane ne da sun ka bi gaskiya, suka aikata haran da an ka kira su. Ba za ka san ƙarya a gunsu ba ko kaɗan, sai gaskiya ita ce abin zancensu. In sun ka ce i, babu a'a ko kaɗan, ba su san batun yin yaudara a cikinsu.
To madalla. To masu sauraro, yanzu za mu shiga cikin shirin kacici-kacicin kai tsaye. Tambayar mu ta farko ita ce, shin mutane nawa ne suka fara taro don tattaunawa a kan kafa jam'iyyar NEPU?
Tunda ka yi magana a baya ko?
Eh, tunda dama ai mun faɗa a baya. Eh, ai kacici-kacicin kenan Ai an riga an karanta wa mutane ba ɗaya ba biyu ba.
An riga an karanta a Za a dinga ba su zaɓi.
Za a dinga ba su zaɓi. Eh, salamu alaikum.
Mu je ga masu sauraro. Na'am.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da muke tare?
Da wannan dare.
Barka dai.
To, Adam mai aski ne daga Ruwan Kanya, karamar hukumar Rano, kan layi.
To, in kana tare da mu, kaji mutane nawa ne?
Ko amma ni wani takardar da nake so ta abin da za kuma ban samu layi ba.
Aba, an gama ai, an wuce wannan.
An riga an gama wannan ko?
Mun ga kacici kacici, malam.
To, ku ga ni ko zan iya.
To, mun gode.
Ko yana Kama layi bai san an shiga kacici
Salamu alaikum. Yi ne fa, eh, shine. Salamu alaikum. Hello? Salamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Da wa muke tare?
Yau kai tsaye kuna magana da Abba mai kula Dr. Love da ke tare da yar Gambia ɗaya.
Na'am.
To, ka ji tambayar da muka yi?
Eh, na ji tambaya.
Mutane nawa ne suka fara zama don kafa jam'iyyar NEPU, a wace rana, da wanne wata, da wace shekara? Kana da agogon bango.
Na ji sana ma ba son ba.
A to dama ai ba
Ba ka saurari wannan shiri, an karanta a baya.
Ai an karanta.
Ina saurare, amma akwai zaɓi ne?
Ai mun riga mun kama, da an faɗa maka kuma za ka ɗago, tun da dama mun fi karanta mun faɗa. Amsa kawai muke nema, in dai ka ji sai ka ba mu amsa.
Yanzu da wata.
Eh?
Da wata da kwana.
Mutane nawa ne?
Mutum nawa ne suka kafa jam'iyyar NEPU?
Mutum 12.
To, dawa dawa. Faɗa mini biyu a ciki.
Bai ji wancan da aka yi ba.
Ya gudu. Ai ne. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
To, Ahmad Idris Maila, yan uwa abokan aiki, barkan ku da wannan lokaci.
Barka da shigowa.
To, alhamdulillah, sunana Aminu Hussaini ke ba karamar hukumar Madobi daga Tawagar Yan Takwas.
To, muna jin ka.
Sai amsa.
To, wannan shekara ita ce. Kaki.
A kaki.
Ai dole ne in kokwanta shekarun ne.
Baka saurara ba ne?
Gaskiya na saurari lokacin, amma ba gaskiya na manta yanzu, ba zan iya kawo ta.
To kaga ba
Saboda ban abin da
Wancan satin ma.
To shikenan kawai.
Shi ba lokacin.
To, mu kwana lafiya.
Na'am. Kaga wancan satin an faɗa.
Salamu alaikum. Eh, salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Ga wannan da amsa.
Ya ga fata da gari a gare ku.
Yawwa, da wa muke tare?
Yawa, kai tsaye kuna tare da Ma'azin mai shaɗi tsohon garin ɗaya daga cikin yan ƙungiyar muryar matasan Rano.
To, a shugabannin farko na jam'iyyar NEPU mai taken Sawaba, an kafa shugabanni guda shida. Da waye da waye da waye? Kana da agogon bango. Ya gudu. Ya gudu, ya aje.
Ya tafi nazari.
Salamu alaikum. Hello? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
A'a, baya tare da mu.
Salamu alaikum.
Baya tare da mu.
Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
To alhamdulillah, Malam Ahmad Idi Sumaila.
Na'am.
Sunana Abdullahi Galab. Na kira layin waya daga nan unguwar Bara Galadima.
Eh.
Wato kuma na ji wata tambaya wata mai kama da wasan yara.
Yawa.
Eh, yawa, wai abin dariya, wai yaro ya tsinci hakuri.
To.
To ai waɗanda suka kafa jam'iyyar NEPU.
Eh.
Eh, ba wasu ba ne ba illa akwai Malam Aminu Kano.
To.
Ka ce ɗaya mana.
A baka ci ba.
Tun daga farko.
Tun ma daga farkon baka ci ba.
Yadda ya to da ƙarfin
Eh, da ƙarfin naka baka ci ba. Ka ji waya ƙirga ɗaya. To baka ci ba, ai ba ma ƙirga ba. Ka ji ya taho da ƙarfin wai kamar wasan yara ma.
Kuma an faɗi
Wai yayi wasan yaran. Salamu alaikum. Hello?
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Assalam.
Kuna magana da Aisha Ibrahim Sharaɗa.
To, muna jin ki, sannu da zuwa.
Wannan ta zo da amsa.
Sharaɗa. Sharaɗa, ke tambayar da zan miki kawai.
Yawwa. To.
Gaya mun mata ƙwaya uku waɗanda da su ne aka kafa jam'iyyar NEPU a cikin waɗanda muka bayyana sunansa a baya.
Mata ƙwaya uku.
Eh, a cikin waɗanda aka kafa jam'iyyar NEPU da su ba?
Akwai Adama.
Adama. Adama mai fura?
Akwai Yabi.
Na'am, da Adama da Yabi, da Da wace?
Rambula.
Mai rambula.
Da Allah tambaye ki. Hello?
Ina ji.
A makwabciyarku kun taɓa zama da wata mai suna Yabi?
Gaskiya na taɓa sanin dai wata Yabi tun ina ƙarama.
Yawwa, to dan haka ke ma saboda kina karama kika tuno ta kenan. Yawwa. Yawwa. To sai an jima, baki ci ba. Haka ta tuno ta. Wato su saboda ta ga tsohuwa ce tana yarinya ita. Yawwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, da muke tare?
Kana tare da wani mai hoto Jan Dutse, ƙaramar hukumar Tudun Wada Ɗan Kare.
To, barka da shigowa.
Sai amsa.
Kai tambayar ka, kana tare da mu a makon da ya wuce?
Eh, makon da ya wuce gaskiya bana tare da ku.
To, ba za ka iya amsa mana ba.
To.
Eh, ba za ka Eh.
Amma wani tambayar da kawa matan. Wannan matan da kake faɗa, akwai Rabin Matu.
To.
Akwai Hajiya Asabe.
Asabawa?
Asabe Sawaba.
A gara dai.
Asabe. Na sani da gaskiya na manta.
Ka ce Asabe Reza.
Asabe Reza, yawwa.
To, waccan ba ta cikin wacce na lissafa da ita a wacce ka faɗo ɗin farko. Mu je sai saura biyu, faɗi biyu.
Akwai Awolowo.
Mata. Ga zakin ruwa ya maka dariya. Gaba zai faɗi. Awolowo.
Mata ma ka ce.
Kai, alhamdulillah. Allah mu gode ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na da muke tare?
Kana tare da Alawiya ta Fulani.
To, Alawiya ta Fulani, sannu da zuwa. Kina tare da mu a makon da ya wuce?
Eh, na ji, amma ni zan faɗi ranar da aka kafa jam'iyyar.
A'a, to sai dai in haka ne ki gaya mana shugabannin su nawa ne, shugabannin da aka fara naɗawa.
Su takwas ne.
A'a, baki canka ba.
Su shida ne.
A to, dawa dawa, faɗa min waye shugaban?
Akwai Abba Kwaro.
Mai Ƙwaru.
Mai Ƙwaro.
Akwai wa? Waye sakatare?
Akwai Mudi Sipikin.
A'a, sakatare na ce. Sakataren jam'iyyar.
Musa Kaula.
Musa Kaula? Ba shi ba ne. Waye sakataren yaɗa labarai?
Ai kamar layin na ya sauka ko?
Da alama dai hakika ta saurara, amma bata iya riƙe, bata iya riƙe kuma mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa.
Ta saurara,
Mun maimaita har shekarun haihuwarsu mun faɗa. Da shekarun da suka mutu. Salamu alaikum.
Da mukaman da suke da shi.
Da mukaman da suke da shi.
Salamu alaikum.
Na'am, da muke tare?
Ahmad Ismaila.
Na'am.
Ahmad Ismaila, kana tare da Nuru mai Adam Fira.
To, muna jin ka.
Hello.
Na'am, muna jin ka. To, tambaya ta ƙarshe ita ce, shin wane ne a cikin mutanen nan ya fara kawo shawarar a kafa jam'iyya wadda aka, wato jam'iyyar siyasa Ta 'yan arewa, kuma a wane gida aka fara Zama har aka tara mutanen da suka zo suka ƙago wannan jam'iyya ta NEPU?
ta 'yan arewa? zama?
Wane ne? A wane gidan? A ina ne? Su nawa ne? Ko mai hana zuwa taron?
Da an faɗe su wancan satin.
To, taron me ya hana zuwa taron? Sai mutum takwas ne suka je. Kuma a gidan wa aka haɗa aka yi taron? Sannan kuma me ya hana Eh, me ya hana kuma mutanen zuwa taron?
me ya hana mutane? Me ya hana
Salamu alaikum. Wanda duk ya amsa wannan yana da agogo, yana da kofuna kuma na shan ruwa da na shan shayi. Har wa yau. Duk wanda ya amsa mana wannan, tunda magana ce mun yi ba ɗaya ba ba biyu, mun baje su, mun baje a faifai. Salamu alaikum. Hello?
Assalamu alaikum.
Na'am, da muke tare?
Yawwa, na Samaila, to kai tsaye ɗan mutanen Kunya ne ba, wato Hati ba mai cajin waya Kunya.
To, maje muna jan ka Kunya.
Ita wancan an gama da ita ta ita ba?
Ga wacce muke yi, Ga wacce muka faɗa kuma kowace ya mu bahi saboda tambayoyin da yawa, kowa ya mu bahi tasa.
To shi kenan, ina jin ka.
Baka ji tambayar ba?
Eh, ina wannan mutum bakwai ne.
Suka yi me?
Wanda suka kirkiri jam'iyyar kace ko?
Eh, albarka.
Yawwa, mutum bakwai ne.
A'a, ba haka ba ne.
A wani gidan to suka haɗu suka yi taron?
A gidan a
Eh? Hello?
Bai saurara ba.
Ya tafi. Salamu alaikum, layin mata. Har yanzu ni ban ji mata sun shigo sun ba da abu nan ba, nasu gudunmuwa ba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Assalam.
Masha Allah, Muttaka MTK daga nan Shawa, ƙaramar hukumar Takai.
Shawu, ka saurare mu a makon da ya wuce?
Gaskiya ban ji ku ba satin da ya wuce, Ahmad.
To ba za ka iya amsa tambayar nan ba, saboda mun karanto, mun karanta, mun bayani. Na'am. Na'am.
Alaikum assalam.
Halifa na ma'aiki a da halin magana.
Halifa zai
Halifa, gaya mana a wanne gida aka fara taro na kafa jam'iyyar siyasa a Kano? Wane ne, gidan waye? Su nawa ne kuma suka haɗu a gidan, ko mai hana mutane zuwa taron a ranar?
A Sabon Gari ne gidan.
Yau, gidan wa?
A Sabon Gari.
Gidan wa?
Gidan kai.
To, su nawa ne?
Su 13 ne.
To, me ya hana sauran zuwa?
Hello?
Me ya hana mutane zuwa taron?
Me kace?
Me ya hana mutane zuwa taron sai su 13 da ka faɗa?
Na.
Eh.
Karanto su?
A, ba za ka iya ba.
Ba na jin ku.
Ba za ka iya ba in ka karanto 13. To in ka karanto 13, naira 100,000. Hello? Shawu?
Halifa.
Halifa kai na ma'aiki, Halifa.
Ya yi dariya ya gudu.
In dai ka karanto 13, to miliyan 100, ai, naira 100,000. Ya tafi?
Ya sauka.
To.
Ya gudu.
To a dan faɗa masa amsar. Ok, ga wannan akan layi.
Ahmad Idi Sumaila da kada babban bako ne muku barka da dare.
To.
Kowa ya ci zomo dai ya ci gudu.
Ko?
Yau ga shi da kyan na kama layi. Suna na kuma da Yusuf shi kusan gwami karamar hukumar Gezawa.
Kusan gwami.
Sannan kuma daɗin daɗa ga shi na kama layin kuma ba na jin ku gaba ɗaya saboda sadarwa.
Kusan gwami ga Gaskiya muna jin ka.
kuma na san kuna ji na. To dai ko ba komai na muku barka da aiki, kuma na ma gaishe da babban bako. Kuma zan zo Minjibir ya koya min yadda ake linkaya a ruwa. Da fatan Allah mai da shi gida lafiya. Ina gaishe da Irasta Dadi.
Ai ina ganin Ina ganin
Kuma ban gana wara.
Tana sauraron ka a daidai wannan lokaci.
ina ganin Wanda suke so su koyi linkaya ma a Premier Radio.
Tun daga nan za a tura
Tun daga nan ma za a tura su.
Kuma zan ba shi dama in Allah da in dai ya zo zan koya masa, kuma zan sa shi a cikin ruwa ya je ɗakin rumbun mai kilago.
Kai.
Kamar yadda ake rumbun ƙwaƙwalwa ɗinnan, to ni ma ina da rumbun mai kilago, rumbun iskoki.
Wai malam.
Da zan kai shi kwana 7 a ciki.
Malam, na taɓa jin labari an ce za ka iya sati a ruwa a wannan kogin, kuma gaskiya ne idan gawawwaki sun taho daga kaman kogin Jakara kai ne kake tsamo su, gaskiya ne?
Wannan gaskiya ne, ni ne nake tsamo gawawwaki nan, domin a bara ma akwai wajen guda 11 da suka biyo ruwa, ba mu san dalilin ba. Wa'yansu mun je za mu taɓa su ma Allah sa suka rushe, wa'yansu kuma duk a gindin datsiyar dam ɗin muka binne su da sarkin wasai da 'yan sanda.
Na'am.
Wakilan ƙaramar hukumar Geza.
Malam, kana nufin kana shiga ruwan da gaske?
Sai ya fito da wasu.
Eh, a'a, ai yanzu ai
To ai a baya ba dan yanzu girma ya dan samu ba, a baya in kwana 14, 15 a gidana, a gidanmu ba a san inda nake ba, ina ruwa.
To wa yake kai maka abinci, malam?
To mutane ma suna ta mamakin ya aiki me nake ci a ciki. Ai ikon Allah ne, kaman kai ne da wannan wasa kwakwalwar.
Eh, to, yanzu malam kana nufin yanzu idan za mu je garinku ko Minjibir ko abin nan, idan aka yi maganan nan mutanen Minjibir sun san ka da wannan abin da kake faɗa yanzu?
Ai duk wanda ka tambaya a Minjibir kace sarkin ruwan Minjibir Isiya na mai kana aljan, insha Allahu zai ƙara maka labarin da ya wuce wannan ma a kaina.
To malam, ashe ni da aljani nake tare.
Kai ma ai aljani ne. Domin kwakwalwarka ba wanda ya san lissafin ta.
Ya za ba
Lissafin ma inda mutum 30 zaka iya ba su lissafin kuma ba za su iya gane da lissafin ba. Shi dai in ka gaya
Amma na mai Kano, gaskiya to da aljanu a jikinka.
To Alhamdulillah dai.
To wannan in ba haka ba mutum ya je ya kwana 14 a ruwa, kwana da kwanaki.
Kwana da
To amma su iyalan naka suna sanin kana ruwan, ka sanar musu kafin ka tafi ko?
Ya, ƙwarai ƙwarai kuwa, domin duk inda ake cin gasa da sauransu, alhamdulillah ana cin gasar. Kuma duk inda mutum Ta shiga ruwan.
Gasa ta me? Okay, kana zuwa gasar Kai, to ina ganin wannan
Ko wajen bukukuwa kenan.
A kwanan nan ma, a bara, kusan bara zan ce, ya ɗan wuce bara, na zo nan a Gantasa a Gayawa, na fito da wani yaro da ya faɗa a ruwa ya rasu. Kwanan nan ma a nan ƙaramar hukumar tamu ta Minjibir akwai yaro da ya faɗa rijiya wadda na shiga na ɗauko shi, jikan Alhaji Atiku ne mai aiki a local government. Ƙwarai kuwa.
To na amma ina ganin za mu gayyato ka, Premier Radio za ta gayyato ka domin a zo a yi fira da kai ta musamman akan wannan baiwar da Allah ya maka
Ba matsala.
Sosai.
ta aljanu. Ashe aljanu ne da kai ne kake cewa. To ani ina da aljanu zaka gane ina da aljanu.
A ai da su mana. Wannan bayanin naka.
To mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, a madadin sai babban bakonmu
Ibrahim Yusuf Irasta,
Sarkin ruwan Minjibir Isiya na mai Kano.
Sai kuma wanda ya sada mu da ku, Ibrahim Hassan Dan Batta. Ni ne Ahmad Idi Sumaila na shirya na gabatar nake ce muku bisalam, ni na yi nan.